Babbar motar dakon kaya cike da buhuhunan hatsi ta yi rigingine a kan titin Ali Aƙilu a daidai sabuwar gadar sama daura da titin Raɓa a unguwar Sarki a jihar Kaduna. Ibtila'in ya faru ne a daren ranar Laraba da misalin ƙarfe 11 da 'yan mintuna da daddare a kan hanyarsa daga Funtuwa zuwa jihar Legas. Shaidun gani da ido sun tabbatar cewa mutane huɗu ne suka mutu yayin da aka kai biyar asibiti domin laliban rayuwarsu. Rufa'i Abdullahi shine direban babbar motar, ya zargi jami'an hukumar Castelia da haddasa hatsarin.
Wallahi na samu rauni sanadiyyar hatsarin mota da ma'aikatan Castelia suka haddasa mana. Jiya misalin 11 zuwa 11 da 'yan mintuna mun taho muna tahiya da daddare a nan. Mun tadda checking point nasu. To ba su yi attempting ɗin tsaida mu ba, sai da muka zo close, mun zo kusa da su, sai suka gitta mana mota. Mun yi musu matse wanda option biyu ne, ko dai mu hau su ko mu kauce musu. Saboda a wannan lokacin da suka tsaida mu, ko mashin ne ba zai tsaya ba bare trailer, ko mashin ne ba zai tsaya ba. So mun yi close sosai, suka sa mana mota. Option ɗin mu ko dai mu hau kansu ko mu kauce musu. To sai na ga wurin kaucewa, na kauce, ashe sun sa wani ƙaton marmara nan ma wurin kaucewa. Kuma sun yi dropping wani trailer ɗin kuma a wurin. To muna shiga domin mu kauce musu ɗin, shine muka ga wannan marmara kuma ga trailer. Mun yi riƙe birki amma ina. Sai da muka je muka bugi wannan trailer ya matsa, mu ma motar mu ya faɗi.
Ɗaya daga cikin shaidun gani da ido kuma shi ma direban tirela ne, shi ma ga abin da yake shaida mana.
A taƙaice 'yan Kastelea ne suka tare ni. Suka ce sai na ba su 100,000, kuma ba ni da naira 100,000, 10,000 ce da ni. Na ba su 10,000, na roƙe su, na roƙe su, sun ƙi haƙura. Muna tsaye, wannan mai motar shi kuma ya taho ya yi musu hon, ya musu fitila, da yake da daddare ne wajen misalin 12 saura. Ya musu fitila ba su matsa ba, sai suka ɗauko kiya, suna da ƙaramin mota kiya, suka zo suka sa mai ita a gabansa. Da suka sa mai ita a gabansa, wajen kaucewa wannan kiyar don kai ya hau kanta, bai san wannan mota kuma sun faka ta ba da ni da wannan na gabana. Kawai sai ya zo ya daki bayan mota na. Mutum huɗu ne suka mutu a cikin wannan motar.
Shugaban hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kaduna, Kabir Dabo, ya ziyarci gurin.
Hatsari ne ya faru a nan gurin, kuma an gaya mun ya faru wajen ƙarfe 11 da minti 5. A tun lokacin muke gurin nan, kuma da muka zo mun yi bakin ƙoƙarinmu mun cici waɗanda abin ya ritsa da su, mun kai su asibiti. A take a gurin akwai mutane guda biyu da suka rasu, kuma yanzu ma ina samun labarin cewa a wanda muka kai asibiti, ina jin labari wani yana gaya mun cewa wai wani mutum biyar, amma ban tabbatar ba. Amma gaskiya ni magana da na sani shine mutum biyu sun rasu, mutane biyar kuma sun ji ciwo.
Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Mansur Hassan, ya shaidawa wakilin Sha'ibu Abdullahi ta wayar tarho cewar yana da labari amma ba zai iya cewa komai ba saboda suna gudanar da bincike. A 'yan kwanakin nan da ana samun rashin jituwa tsakanin jami'ai da direbobi. Ko watan da ya gabata ma sai da aka zargi jami'in hukumar 'yan sanda da biddige matukin a daidaita sahu shi ma a jihar Kaduna. Yanzu haka dai za mu zuba ido don ganin abin da hukumomi za su yi game da wannan batun. Ƙarshen rahoton kenan daga jihar Kaduna. Sha'ibu Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.